Su kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Fiƙihu. Shiri da muke kawo muku bayanai na babban malaminmu dangane da abin da ya shafi ibada. Makon da ya gabata mun fara tattaunawa da malam akan abin da ya shafi tsarki. A karamakallahu, mu ne muka barka da zuwa Dr. Muhammad Sani a Ashir, liman masallacin Juma'a na Ƙofar Nasarawa, ko babban malaminmu a Jami'ar Bayero da ke nan Kano. Malamin ne muka barka da zuwa.
Assalamu alaikum rahmatullah.
To malam, a makon da ya gabata mun ka taɓo batun menene fikihu da an tattauna akan wannan, kai bayanai dalla dalla. A yau kuma za ka ɗora akan jawabin da ka fara ko kuma bayanan da ka fara akan abin da ya shafi tsarki. Yau kuma ban san inda malam za mu tashi ba.
To, bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ana mana lale da maraba da dawowa wannan fili namu na fiqihu a ƙarƙashin jagorancin shi Abdullahi Musa Huguma, Allah maɗaukin sarki ya taimake shi da sauran injiniyoyin da suke taya shi wannan aiki. Yau abin da nake so mu ɗora a kan tsarki shine ladubban tsarki.
Na'am.
Wato kowane irin abu a musulunci yana da irin tsarinsa da ladabinsa. Haka yin tsarki a cikin musulunci yana da tsarinsa, iya da ladubbansa. Wato shi tsarki, kamar yadda aka gabatar cewa wani abu ne, wato a farko dai zan ina so dan ja hankalinmu cewa shi dai manzan Allah Haslama bai ma zo da wani abu wanda yake ƙazanta ba ne.
Na'am.
Shi rayuwarsa ya zo da tsarki. Saboda haka a cikin Alƙur'ani ya ce mana: laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin.
Na'am.
Cewa Allah ya yi wa muminai ni'ima da ya aiko musu wani manzo da ya zo yana karanta musu littafi, sannan yana tsarkake mutane. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ilimi, kuma ilimin nan don ya tsarkake al'ummar da ya zo ya samu, saboda al'umma ya same ta a cikin wato hali na rashin tsarki, tsarki na mu'amala, tsarki wato na kaiwa da kawowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya zo, Larabawa ba su san in sun yi bawali, ma'ana fitsari ko ba haya, za su goge wa kansu ko za su wanke wa kansu ba.
Na'am.
Haka bai zo ya tadda mata, idan misali mace ta yi al'ada, saboda jinin al'ada, al'ada sawari yake yi. Kuma musulunci yana neman tsarki, da haka baya buƙatar abu mai wari sai abu mai ƙanshi. Haka idan mace ta haihu, ba su san cewa akwai wani wanka da za ta yi don ta wanke wannan. Wato wanka abu kala biyu ne: akwai tsarkin da yake abu ne hissi, akwai ma'anawi.
Na'am.
Akwai tsarkin da yake wato kawar da ƙazanta, izalatun najasa.
Na'am.
Ma'ana ita najasar a gusar da ita ta fili, haka kuma najasa ta ɓoye ita ma a gusar da ita. Wato Annabi Hassan ma duk shi ya zo da wannan tsarkin, ya tsarkake mutane a zuci, ya tsarkake mutane a jiki. Da haka tsarkin nan yana da ladubba da ya kamata mutum ya yi. Duk lokacin da mutum zai shiga banɗaki don ɗayan abu guda biyu ko uku, wato don ya shiga banɗaki don shi kansa ya biya wa kansa buƙata, kamar ya yi fitsari ko ya yi bawali.
Na'am. Na'am.
To wannan tafiya banɗakin akwai ladabin da ya kamata ya tafi da shi.
Na'am.
Haka kuma idan mutum ya shiga banɗaki don ya yi wanka, wankan nan ko don sababinsa janaba ce, ko don sababinsa haida ce, ko don sababinsa nifasi ne, su ma duk wannan suna da ladubba da ya kamata a lura. To amma abin da ya fi haɗuwa da mutane na yau da kullum shi zan fara yin bayani, shine cewa kowa, yaronmu da babbanmu, mace da namiji, a matsayinmu na musulmi muna shiga ban ɗaki mu je mu yi fitsari, muna shiga ban ɗaki mu je mu yi bahaya.
Na'am.
To duk lokacin da za mu tafi ban ɗaki akwai ladubbar da ya kamata mu kiyaye. Lokacin da mutum zai shiga ban ɗaki a matsayinsa na musulmi, bai kamata ya shiga ban ɗaki wato ba tare da ya yi addu'a ba.
Wato daga buɗe ƙofar banɗaki.
Daga buɗe ƙofa kawai ya kutsa ba.
Afka. To malam, har banɗaki ma da yake irin da yake cikin ɗaki ba na waje ba?
Yawwa, wato si gurin biyan buƙata kala biyu ne.
Na'am.
Akwai inda yake killatacce ne.
Banɗaki ne a cikin gida, wani lokaci ma a cikin gidan ma a cikin ɗaki.
Ɗaki.
Akwai kuma abin da yake wato a daji ne, saboda shi musulunci ba inda bai karaɗe ba.
Na'am. Haka ne.
Ya shafi rayuwar birni, ya shafi rayuwar ƙauye.
Na'am.
Wanda zai biya buƙata a tsakiyar daji inda yake kargo ne da sabara da runhu da sauransu, wannan akwai irin ladabin da ya kamata ya kiyaye.
Na'am. Na'am.
Wanda yake a cikin gida, watakila ko a cikin ɗaki, cikin gida ma ban ɗaki iri-iri ne, shi ma akwai ladubban da ya kamata ya kiyaye.
Haka ne. Na'am.
Misali, wanda zai yi, bari in faro daga ƙauye saboda ni ma daga can nake.
Allah shiga wata malam.
Wanda zai fara yi a daji, to ya kamata a ce ba a fili ya kamata ka samu kanka kawai inda yake kowa zai iya hangen ka kuma ya hango ya ga me kake yi ba.
Na'am malam. Na'am. Me kake ba?
Al'ada shine ka samu wani ɗan bayan wani kargo, runhu, sabara, ciyawa, kara, wata bishiya.
Ko sabara? Ko wata bishiya?
Har ma ya inganta cewa wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin ƙissoshin da ake faɗa cewa da ya rasa ma inda zai yi, wato dabbarsa ya sa a gabansa, ya zama cewa dabba ce ta bashi kariya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Kariya. Na'am.
Wani lokaci kuma har ma wata kissa an ce ya nemo wata bishiya cewa ta matso don ta bashi kariya, kuma ta zo ta ma zazzago da gindinta, ta zo kuma ta kare shi kuma ya biya bukatarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Saboda haka duk lokacin da mutum zai yi ya samu wani abu, kada ya bayyana tsarecinsa a fili. A irin wannan gurin in zai tuɓa kayansa, to ko da irin wannan gurin zai je, akwai buƙatar ya yi addu'a, ya roƙi Allah ya ba shi kariya.
Na'am. Na'am. Kariya.
Saboda akwai shaidanu, akwai abin da baya gani, amma shi wancan abin yana ganinsa, wato aljanu kenan.
Haka ne. Na'am.
Yana cewa bismillahi Allahumma inni a'udhu bika minal kubuthi wal kaba'ithi.
Na'am.
Hikimar wannan shine zaka iya zuwa ka tsugunna a inda yake wurin aljani ne ko shaidani ne.
Na'am. Na'am.
Abin da ake gaya mana shine suna iya shimfiɗa 'ya'yansu a ko'ina, suna iya shimfiɗa kayayyakinsu, wasu buƙatunsu a ko'ina.
To. Na'am.
In ka zo ka tsugunna kai musu kashi a irin wannan gurin, za su iya cutar da kai.
Na'am.
Amma yin basmala da wannan cewa kana neman tsarin Allah, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, wato khubuth baƙaƙen aljanu masu cutarwa waɗanda suke mazaje, al khaba'ith baƙaƙen aljanu waɗanda suke masu cutarwa waɗanda suke wato mataye.
Na'am. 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 Na'am.
Duk lokacin da ka nemi tsarin Allah, to za su yi sauri su kauce su baka guri, maimakon su ga cewa ka yi musu kashi a ka ko kan 'ya'yansu ko kan wani abin amfaninsu.
Masha Allah. Na'am.
Har ma in malamanmu a soro suna ba mu kisoshi, sai a ce wani ma ya je aljanu suna rubutu a cikin takaddunsu ko na alkur'ani ko wani abu, ka zo ya zo ya tsugunna zai musu kashi a sama sa, su tunkuɗe shi, ma'ana su cutar da mutum ya koma ya zama ya shiga wani yanayi da hali. Abin da ya sa rashin kiyaye wannan ladabin.
Na'am.
Da wannan ladabin misali da ya je ya ce bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal kaba'ith, da babu su same, bai ma same su a wurin ba, za su tattara kayan su maza su kauce su bar wannan gurin.
Na'am. Za su bar gurin.
Sannan abu na biyu, bai kamata a ce mutum ya tsarece tsarecinsa yanda wani ɗan adam zai hango shi ba.
Na'am.
Wannan zan yi amfani da wannan damar, za ka wuce karkara kaga mutane suna wanka tsirara a bakin titi.
Subhanallah.
Wallahi wannan abun ba mai kyau ba ne. Gashi dai tsarki suke yi, amma kuma abu ne mummuna. Wallahi wani ma sai ya ga ya juyo gabansa yana kallon jama'a, al'aurarsa a fili a gaban jama'a.
Subhanallah. Subhanallah.
Wannan shi ma ba daidai ba ne, ba tarbiyya ba ce.
Haka ne.
Musulunci bai yarda da irin wannan tsarin ba.
Na'am.
Saboda haka wato ladabin idan a fili ne shine mutum ba zai tuɓe suturarsa ba sai ya yi ƙasa-ƙasa yanda wani abu ba zai hango shi ba, wani ba zai hango shi ba, sai ya yi ƙasa-ƙasa yanda in ya tsugunna to kuma ba mai sake hangensa, kuma ya riga ya kare gabansa da wani abu, yana bayan wani abu, kuma ya nemi Allah maɗaukin sarki ya bashi kariya daga wani abu da zai cutar da shi.
Na'am. Ba zai hango shi ba. Na'am. Ba mai hangensa. Na'am. Na'am.
Hatta macizai, hatta kunamu, wa'yansu abun nan ɗin dawa, wallahi in dai za ka yi wannan lafazin addu'ar, wallahi ba za su iya cutar da kai, wallahi ba za su cutar da kai ba.
Na'am. Wato malam in yi wannan addu'ar hatta macizan da kunami ba za su ma. Masha Allah. Masha Allah.
Allah ma ba zai bar su cutar da kai ba, kuma za su iya ƙoƙarin su domin sun san baka gansu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wannan addu'ar tana nuna musu cewa baka ma san suna nan ba. Da haka sai ka tsuguna ka tashi lami lafiya, wataƙila ma sai bayan ka gama kawai sai ka ga wani abu nan ɗin kuma ka zabura a lokacin bayan Allah maɗaukin sarki ya kare ka. To haka kuma idan a cikin gida ne, shi ma a cikin gida Ko banɗaki ne na cikin ɗaki, shi ma dai in za ka yi wannan addu'ar, duk tsaftar banɗaki, duk tsaftar banɗaki, bai kamata ka shiga wannan banɗakin ba tare da ka yi wannan addu'ar ba.
Ya kare ka. Na'am. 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 Addu'a ba.
Ka yi addu'a wadda take nuna cewa wato kana neman kariyar Allah daga irin waɗannan shaiɗanu masu cutarwa.
Na'am.
Za ka ga akan fasara a ce daga dauɗa da dauɗoɗi, wato daudar shine wannan shaiɗanin, wannan shaiɗanin ko wannan shaiɗanuwar.
Na'am. Da shaiɗan. Na'am.
Kuma wato ya kamata mu fahimci wani abu a rayuwa, yawancin halittun da muke mu'amala da su yanzu kaga ana na ga likita yana faɗan cewa sauro ba namijin ba ne mai sa malaria ba, ta matacce mai sa malaria.
Na'am. Ta mace ce. Na'am. Haka ne.
Saboda haka neman tsari da kaba'is ɗin wa'annan matayen baƙaƙen aljanun wato yana daga cikin muhimman abubuwa. So idan a cikin gida ne ma ka yi wannan addu'ar, kuma in ka je za ka yi tsugunnan, in so samu ne abu ne na tsugunnawa ko na zama, ya danganta da irin abin da ka samu kanka.
Na'am.
Ya zama dai cewa ka karkata gefen wato ɓangaren hagun ɗinka ba ɓangaren damanka ba.
Na'am. Dama ba.
To sannan kuma wato ya zama yunƙurinka ba shi da yawa yanda wani ba zai jiyo ka ba.
Na'am.
Don haka ma daga cikin
Wato malam, ba a son yunƙuri kada ka fitar da iska da za a ji.
to ai za ka kunyata, za ka kunyata.
Haka ne malam. Na'am.
Yanzu misali yara suna zaune su ji babansu yana
Yana ƙugiya. Haka ne malam.
ai ba za su ji daɗi ba.
Akwai kunya a ciki. Ba daɗi, ba daɗi.
Yawwa, ko wani baƙo ya shigo, wai me yake faruwa ne, me yake faruwa ne, a ce ai wane ne yake kashi.
Ko wani baƙo ya shigo gidan ya fahimci me ake ciki. Na'am. Aiwa.
Kaga wannan duk ba, wannan ba daidai ba ne ba.
Inda gidan ne yake banɗaki. Haka ne malam.
Saboda haka da yunƙuri, sannan ba a yin magana idan ana ban ɗaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana masu yin ba haya ko a waje ko a cikin ɗaki, a ban ɗaki, wato suna yin magana in dai ba haya ko fitsari ake yi.
To yin magana. Na'am. Na'am. To wanka.
Amma in ana yin wanka, shi wanka wannan halali ne don mutum ya yi magana.
Na'am. Na'am.
Domin lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, wato Sayyidina Fatima ta sitarta shi da wani mayafi yana yin wanka.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Ummu Hani, ma'ana Ummu Hani kamar ya ce a wurinsa, ko ya girme ta ko ta girme shi.
Wanda mu muke ce mata a Hausa Ummu Hani.
Ummu Hani ta zo bayan ta amintar da wa'yansu abin nan arna guda biyu a gidanta, kuma ɗan uwanta Sayyidina Ali bin Abi Talibin ya zo ya ce dole sai ya kashe wa'annan mutane.
Eh. Na'am. Na'am.
Ta ce a'a, bari in je in nemo izini ko in tambayo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi kuma ba zai tsallaka umarnin annabi ba, tunda dai annabi za a tambaya ba zai yi ganganci ya ce bari ya yi ba.
Wane mutum? Wane mutum?
Saboda haka sai ya jira, da ta zo ta same shi yana wanka, ta yi masa sallama sai ya amsa.
Na'am.
Ya ce marhaban bi Ummu Hani. Ta ce ɗan ɗan uwanka ne ya ce dole sai na amintar da wa'yansu mutane, ya ce dole sai ya kashe su. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata aminna ma aminti ya Ummu Hani, mun amintar da wanda kika amintar.
Na'am. Amintar da shi.
Wato wannan dalilin kawai na kawo shi ne dan nuna mana cewa in wanka ne halali ne, don yana wanka ya yi mata magana, yana wanka ta yi masa magana.
In wanka ne. To ai magana. Ya amsa sallama ta. Na'am.
Amma idan fitsari ake ko ba haya ake, wannan baya halatta mutlaƙan a yi magana.
Ba haya. Ai magana.
Yana daga cikin ladubba wato na shiga ban ɗaki ya zan cewa baka yi magana ba.
Na'am.
Sannan abu na uku shine lokacin da
Bala, kafin mu shiga na uku, za mu ɗan je hutun rabin lokaci masu kallon mu da saurare.
masha Allah.
Za mu je hutun rabin lokaci sannan za mu dawo mu ci gaba insha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawa daga hutun rabin lokaci. Shirin fiqihu ake saurare kuma kuna sauraron babban malamin mu na Jami'ar Bayero da ke nan Kano, a Dr. Muhammad Sani Ashir, kuma babban limamin masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke unguwar Kofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano. Ya mana bayani dalla-dalla dangane da maganar tsarki, kuma kun ji yana kan batun ladduban tsarki. Malam, a ɗora mana.
Wato daga cikin ladubban da ya kamata mutum ya kiyaye idan ya shiga ban ɗaki, in zai fito, wato lokacin da zai yi wanke kai, ya gama ba haya ko ya gama fitsari, in zai wanke ba a wankewa da hannun dama.
Na'am. Fitsari. Na'am. Na'am.
Shi aikin hannun dama i zuba ruwa ko i ba da hogen ƙasa ko ya ba da dutse ko wannan takarda da ake gogewa da aka fi sani da suna toilet paper.
Na'am.
Shi yana iya cirowa da hannun dama, amma abin da zai sa ƙasan gurin ya goge ya zama hannun hagu ne.
Na'am. Na'am.
Wato ba a yin istinja'i ko istijmari.
Na'am.
Istijmari shine amfani da abin gogewa, istinja'i shine amfani da ruwa, ko za a haɗa su za a yi, duk wannan dai ba a yin amfani da hannun dama, ana amfani ne da hannun hagu.
Abin goge. Da ruwa. Hannun dama. Na'am. Haka ne.
Na manta ban tunatar ba cewa idan ban ɗaki ne a cikin gida killatacce, in za a shiga da ƙafar hagu ake shiga, ba da ƙafar dama ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk abin da yake akwai tsafta ko karamci, to Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama yake farawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk abin da yake akwai ƙazanta ko akwai ƙasƙanci, manzo Allah sallallahu da hagu yake farawa.
Ƙanƙanci. Na'am.
To shiga ban ɗaki akwai ƙazanta, saboda haka ba masallaci ba ne.
Haka ne.
In masallaci mutum zai shiga ko ɗakinsa zai shiga ko gidansa zai shiga, wannan duk da dama ya kamata ya fara shiga in dai so samu ne.
Na'am. Haka ne.
Amma idan ban ɗaki ne ko wata bola ce ko wani waje mai ƙazanta, wannan kuma hagu ake fara gabatarwa.
Na'am.
Wato ban faɗe shi ba ne lokacin da mutum zai shiga, cewa in zai shiga da hagu zai shiga.
Zai shiga banɗaki. Shi dama banɗaki na wanda yake gona ko a daji, shi babu maganar, amma akwai buƙatar a yi addu'a ta isa wurin, za a isa gurin da za a yi addu'a da gurin.
Ba maganar cewa ina dama akwai hagu. Akwai buƙatar lokacin da za a yi isa gurin a yi ƙwarai da gaske.
Na'am. To malam, kafin mu ɗora, akwai batun da ya shafi kallon alƙibla idan za a biya buƙata, musamman idan mutum yana gona ko yana daji. Malam, na'am.
Allah ya saka. Allah ya saka da alheri. Kamar ka tuno mun ne daga cikin ladubban.
Eh, haka ne.
Daga cikin ladubban ba a kallon alƙibla.
Na'am.
Ana juya mata baya ne, ana abin nan juya mata gefe ne.
Na'am.
Idan misali mu ne a nan Afirka inda muke Najeriya, to ba za ka kallaci gabas ba kuma ba za ka kallaci yamma ba.
Na'am.
Fala tastadbirul qiblata, fala tastaqbilul qiblata bi bawlin wala gha'itin wala tastadbiruha walakin sharriqu aw gharribu.
Na'am. Na'am.
Kar ku fuskanci alƙibla da ba haya ko fitsari, sai dai wato kuma sannan kar ku juya mata baya, sai dai ku sa gaba gabas ko yamma.
To wato ba a juya mata baya ma.
Wannan lokacin da Annabi Hassan ma ke faɗa a Madina ne.
Na'am.
Ita kuma alƙibla a Madina kudu ce,
Na'am.
ba juya mata baya kuma arewa ne.
Arewa ne.
Mu kuma a nan sai dai ka kallaci kudu ko kallaci arewa.
Arewa. Na'am.
Wannan idan a fili ne.
Haka ne.
Wannan idan a fili ne.
To masha Allah.
Amma idan a cikin gida ne, a cikin banɗaki, dan mutum ya kallaci alƙibla ba shi da laifin komai.
Na'am. Na'am.
Saboda ya inganta a hadisin Abdullahi dan Umar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar ka san Hafsatu yayarsa ce, ya ce ya je ya hau kan ɗakin takalmin da suke ginin Larabawa, da ya hau sama sai ya ga Annabi sama yana biyan buƙatarsa, kuma sai ya ga yana kallon alƙibla.
Sallam. Na'am. Haka ne malam. Na'am. Na'am.
Saboda haka wannan ya nuna cewa duk lokacin da akwai gini ko akwai wata kariya, ma'ana killataccen guri ne, to wannan dan an kallaci alƙibla ko an juya mata baya ba a yi laifi ba.
Ba laifi ba ne. Na'am malam.
Amma in a fili ne, in a fili ne a sahara, a wani fako, a wata ƙeƙuwa ko a wata gona, wannan baya abin nan daga cikin ladubban idan cewa ba za ka kallaci alƙibla ba kuma ba za ka juya wa alƙiblar baya ba.
Na'am. A sahara. Ko a gona, ko a gona. Halatta. Idan bishiya ma za ka samu, lalle ka san yadda za a yi.
Idan bishiyar ce ma ka san yadda za a yi, sai dai idan ya zama cewa gefen alƙibla nan ne mutane suke.
Na'am. To.
In ka kallaci inda ba alƙiblar ba, mutane za su hango ka.
Za su hango ka.
To yanzu kare kanka ita wannan bishiyar ko wannan itacen ko shurin ko duk abin da ka sa a gaba wanda zai iya kare ka, to wannan babu laifi don ka koma ya zama na cewa kuma inda dai za ka sa ya zama cewa mutane ba su ganka ba, wato ya zama alƙibla ce, to nan dan ka sa ka kallaci alƙiblar ba laifi.
Na'am. Na'am. Ba laifi ba. Masha Allah.
Ai wannan kariyar daidai take da ka shiga ban ɗaki, daidai take da ka shiga ban ɗaki.
Oh, na'am. Haka ne, haka.
Amma ko a nan ɗin kuma ko a cikin gidan, in dai so samu ne, to ya zama na cewa ba alƙibla ka kallata ba.
Haka ne. Inda yadda za a yi.
Duk da inda yadda za a yi, duk da cewa dan ka kallaci alƙiblar ba laifi ba ne, to amma saboda kimar alƙiblar da girmama alƙiblar, ya zan cewa ba ka kallace ta ba ya fi.
Na'am. Da girmama ta. Na'am.
Ma'ana da za a ce gidanka ne za a yi maka yadda kake so, ya zama na cewa yadda aka shirya maka matsugunninka na ban ɗaki, ya zama cewa ba alƙibla kake kallo, ya zama cewa kana in ba da hali kuma ba ta baya.
Banɗaki, matsuguni. Ba alƙibla kallo ba. Kuma inda hali ba bata baya ba. Inda hali ba bata baya ba. Na'am. To malam, muna gabar idan an shiga an gama biyan buƙata.
Yawwa, to in za a goge ko za a wanke, ana wankewa ne da hannun hagu, ba ana wankewa ne da hannun dama ba.
Haka. Na'am. Dama. Na'am.
Ya kamata mu kiyaye. Ko mutum bahago ne, lefta ne, righta ne shi, ma'ana ko bahago ne ko badame ne, Shari'a babu ruwanta da kallon wani bahago ne, wani badame ne.
Ko ba haka ne malam.
Kawai akwai abin da ta ajiye cewa za a yi shi. Saboda haka idan lefta ne kai ma dai da wannan dai abin nan hagu ɗin taka da nan za ka yi.
Hagu ɗin dai da shi za ka yi amfani da shi.
In ma badame ne dai kai da dama da hagu ɗin nan naka za ka yi.
To malam, sai dai larura wanda yake hannu ɗaya gare shi.
Good.
Hannunsa ɗaya hannun hagu ne babu.
Shi hannun a'a ka ce larurar mai hannun dama ne kawai.
Kawai, na'am malam.
Ko hannun hagu ɗin ya shanye.
Eh.
Akwai shi amma ya shanye ba zai iya aiki ba.
Ba zai iya amfani da shi ba.
Ko kuma ma gaba ɗaya a cire yake babu shi.
Na'am.
To wannan shi kuma da hannun dama zai yi.
Na'am.
Saboda ita larura tubihul mahzur.
Na'am.
Abinda aka hana larura takan iya jawo ta halatta wa mutum wannan abu.
Na'am. Na'am.
Amma duk wanda zai goge da hannun dama, saboda da hannun daman sa yake cin abinci.
Haka ne.
Hatta cututtukan da ake ɗaukan su galibi akan ɗauke su ta wato abin nan a'a ta wajen abin nan ba haya.
Hannun da ta hannun bahaya, na'am.
To mutum ya yi ƙoƙari ya kiyaye ya ga cewa ya cika ladubba. Me ya ladabin? Shine idan ya goge da hannun dama, to in ya fito ya samu sabulu ya wanke hannunsa.
Na'am. Haka ne.
To in akwai wani virus ko wata cuta misali da ya ɗauka ta ɗauko, to kaga wannan sabulu da ya sa ya kawar da wannan abun.
Cuta ta maƙale. Zai wanke ta. Na'am malam.
Wannan duk mai larura ta abin nan ko ta rashin lafiya misali tana iya yiwuwa hannun ma naɗe shi aka yi, ya ji ciwo, ya karye, ya yi kaza, duk wannan duk zai iya amfani da hannun dama.
Haka ne. Ya ji ciwo. Haka ne. Na'am malam.
Amma ya zama cewa ya ƙara wa kansa wani lurar.
Na'am.
Dama can in mutum ya yi ba haya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya bugi jikin bango a wancan lokacin, saboda jikin bango ƙasa ce, ko ya sa hannunsa a cikin turɓaya.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Ƙasa ce. Turɓaya.
Wannan yana nuna maka cewa sabulu fa kenan.
Na'am.
Yanzu kuma tunda akwai sabulai, kuma akwai masu ƙarfi, akwai sabulan da ya kamata su ake ajiyewa a banɗaki ma, saboda su suna yaƙar irin wa'annan cututtukan.
Sabulai. Na'am, haka ne. Cututtuka.
Kaga tun a wancan lokacin Annabi sama ya san cewa akwai irin wa'annan wato illoli, saboda haka mutum ya goge.
Illoli. Na'am.
To idan mutum ya gama tsugunnan nan, ya wanke da hannun hagu, sannan kuma ya wanke hannun nasa da na hagun ɗin da na daman, to in zai fito.
Haka ne. Na'am. Na'am. Malam, kafin a fito, a lokacin da aka gama biyan buƙatar nan, tunda abu biyu aka yi, an yi bawali, an yi ba haya.
Na'am, na'am,
To wasu musamman mata na ga idan suka zo yi wa yara tsarki, sai ga suna haɗewa, suna tsiwa tsarki yara tsarki su haɗe gaba ɗaya da gaba da baya.
a lokaci ɗaya.
To malam, ladabin ya yake?
Gaskiya wannan ba su bi ladabin ba. Ladabin wurin da fitsari yake fitowa shi ake fara wankewa.
Na'am.
In aka wanke gurin da fitsari yake fitowa, to kuma sai a wanke gurin da ba haya take fitowa.
Ba ya fito. Na'am.
Saboda idan ana haɗa gurin ba haya da gurin mafitsari, musamman inda in mata ne, to akwai abin da ake kira infection.
Tsari. Haka ne. Na'am.
Ina jin duk abin nan su masu saurare na sun sani.
Irin ƙananan 'yan cututtukan nan da mata suke fama da su.
'Yan ƙananan cututtuka. Shi yasa ma kake ganin mata sun fi kowa kamuwa da infection ɗin wannan.
Na'am, na'am.
Saboda wato su wurin da fitsarinsa yake fitowa ba irin na namiji ba ne.
Haka ne malam.
Yana da saurin ɗaukan irin wa'annan cututtukan.
Cututtukan. Na'am.
Shi yasa sau da dama za ka ga su ne kullum a gidan masu magani, gurin masu kaza kaza kaza.
Haka ne, haka ne.
Ya kamata a fahimta ta rashin kiyaye wannan ladabin zai sa haka.
A kiyaye. Haka ne.
In mutum mace ta zo za ta wanke, ko namiji ya zo zai wanke ko zai goge, to iya farawa ne da inda fitsari yake fitowa.
Na'am.
Bayan ya wanke gurin ya gamsu cewa ya wanku, to sai kuma ya koma can inda ba haya take fitowa sai ya wanke.
Na'am. Bayansa. Na'am.
To nan kuma da ya gama wankewa a nan ne sai ya wanke hannunsa.
Hannunsa, na'am.
Kaga kenan yanzu tsafta ta riga ta samu.
Ta samu, na'am.
To kuma in zai miƙe tsaye idan a fili ne, ya kamata ya miƙo da suturarsa.
Haka. Na'am. Lokacin da ake miƙewa tsaye sai ya janyo wandonsa.
Yana jan suturarsa kamar idan mu ne yawwa in mutum yana jan wando, da haka zai miƙe tsaye tare da wandonsa.
Eh. Ya janyo wandonsa, eh. Ya miƙe tsaye tare da wandon gaba ɗaya. Ba sai ya miƙe tsaye sannan zai ja wandon ba.
Sannan yawwa al'aurarsa ta bayyana sannan ya ja wando ba.
Haka ne.
A kamata in zai tashi ya tashi da wandonsa ya rufe, ba ma wanda ya ga abin nan.
Haka ne.
Wato shi musulunci kullum yana ƙoƙari ya suturta mutum, yana ƙoƙarin ya tsaftace mutum.
To, na'am. Na'am.
Wato mutum wani abu ne mai daraja, wani abu ne mai kima, karimi.
Haka ne malam. Haka ne.
Walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri.
Na'am.
Da haka ba daidai ba ne dan adam ya wulaƙanta kansa.
Na'am. Na'am. To masu kallon mu da sauraron mu, Dr. Muhammad Sani Ashir kenan, babban malami a Jami'ar Bayero kuma limamin masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa a nan cikin birnin Kano.
Kuke jin bayani a cikin shirinmu na fiƙihu. A nan dole za mu sa aya a wannan shiri, sai kuma shirinmu na gaba idan Allah ya kai mu. Malam, muna godiya bisa lokaci da aka samu ake shayar da mu wannan ilimi.
Ni ma na gode. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Masu kallon mu, sai shiri na gaba insha Allah. A madadin shugabannin wannan gida mai albarka, Muhasa Rediyo da Talabijin, ni Abdullahi Musa Huguma da na shirya na gabatar nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.